من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatu Tauhid. Da cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine darasi na 37 insha Allah. A wancan sati mun gama da babi da yake magana akan a bayanu haqiqati kulli min al-jahiliya, bayani akan abin da ya shafi jahiliya da fasikanci da bata da ridda. Yau insha Allah ta'ala babin da namu shiga babi ne wanda malam ya yi shi, ya yi masa take da albabun rabi, babi na huɗu, wanda a ciki akwai aqwal wa af'al tunafi tauhid aw tanqusu, maganganu da wasu ayyuka wanda suna kore tauhidi na kadaita Allah madaukakin sarki, ko kuma aw tanqusu, ko su rage matsayinsa. Wanda wannan a cikinsa akwai fasululluka kamar haka. Fasali na farko zai yi magana akan iddi'a'u ilmi al-ghaibi fi qira'ati al-kaffi wal finjan, raya sanin gaibi da wasu mutane suke yi ko aljanu suke yi, fi qira'ati al-kaffi, wajen idan suka kalli tafin hannunka, kamar bokaye da yan duba kenan, da sun kalli tafin hannunka za su karanta maka asrar ɗin da ke jikinka, saboda amfani da tsubbu da kuma tsafi da suke yi. Walfinjani, da kuma yin amfani da kofi na tsafi ko kwano na tsafi wanda 'yan duba suke yi, watan jini, da kuma masu ilimi na wato ainihin sani irin na taurari wanda ya dace da sihiri, wanda kuma wannan kafirci ne, Allah ya kiyaye. Sannan kuma aka tura gaba zai magana akan as-sihr wal kihanatu wal irafa, sannan taqdimul qarabina wan nuzuri wal hidayati lil madarat wal qubur wa ta'zimiha ko wa ta'zimuha. Zai yi bayani akan wato hukuncin ziyartar makabata da kabarurruka, ta'azimu tamasil wan nusubi at-tadhkariyya, sannan al-istihza'u bid-din wal istihanatu bi hurmatihi, al-hukmu bi ghairi ma anzala Allah, iddi'a'u haqqi at-tashri'i wat-tahlil wat-tahrim, al-intima'u ila al-madahib al-ilhadiyya wal Ahzab al-jahiliyya, al-nazratu al-madiyya lil hayat, at-tama'im war-ruqa. Sannan sai ya kawo wato ainihin babi na ƙarshe da zai magana akan alhalifu bi ghairillah, sannan wa tawassul wal isti'ana bil makhluqi duna Allah. Wayannan su ne abubuwan da za mu karanta wanda suke da alaka da babin da muka shiga.
Zai ɗauki abun fasali bayan fasali. Babi, ko in ce fasali na farko, ya fara da alfasulul awwal. Fasali na farko shine zai bayani akan iddi'a'u ilmil gaibi, raya sanin ilimin gaibi, fi qira'atil kaffi, wajen karanta zalai da suke cikin tafin hannun mutum, da malamai bokaye da 'yan duba da malaman tsubbu suke yi, walfinjani, da kuma amfani da kofin tsafi wajen tabbatar da ne, wajen tabbatar da wani abin da zai faru na sirri a nan gaba ko wanda ya wuce, wa gairihi ma, da makamantansu. In aka ce wa gairihi ma, makamantansu, irin su kudiri sun shiga. Duba da mutum zai je a masa, kayansa ya bata, bisa kudiri da malaman tsubu suke, duka wannan yana cikin shirkiyat. In muka ce haka, istihara ya shiga. Ka tantance, istihara daban, istihara daban. Istihara annabi ne ya koyar da hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya nufi yin wani abu, ya tashi yayi sallah nafila raka'a biyu, ya roki Allah: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu", har zuwa ƙarshen addu'a. Ka yi shi sai ka ba wa Allah zaɓi. Ka yi shi sai ka ba wa Allah zaɓi. Wannan sunansa istikhara. Shi kuma istihara tsafi ne, tsubbu ne, mai yin sa mushriki ne, kuma bokanci ne. Bai istihara shine wani abu ne ka sa gaba, mace ce ake nema za a aura, sai ya tafi wajen malamin tsubbu, bokan ƙauyensu ko bokan eriyansu, sai ya ce ya je ya duba masa istihara, ya yanayin neman ta yake, tana da farin kafa ko bakin kafa. Wannan tsafi ne. Tafiya zai yi, ko zai tafi aiki ne a Germany, ko ya samu visa zai tafi wani kasuwancinsa, sai ya ce a masa istihara a duba masa. Wannan tsubbu ne, wannan bokanci ne, wannan tsafi ne. Ina ba ta gani. Saraka wannan istihara tsafi ne, kuma istihara wani bayi wani. Istikharar musulunci yanzu kai ba za ka wakilta wani ka ce maka istikhara ba, kamar yadda ba za ka wakilta wani ka ce maka sallar la'asar ba. Haka ne? To saboda haka yadda ba za ka ce wani ya ma sallar azahar kai bari ka huta ba, to haka kuma istikhara wani ba yi wani. Saboda haka sai dai kai ka yi wa kanka, ka nemi zabi a wajen Allah. Ina ba ta gane. Istihara kuma tsafi ne da malaman tsubbu, malamai marasa tsoron Allah, malaman addu'a na ƙarya suka ƙirƙira domin samar da sana'a wa kansu. Sai a ce kina fama da bala'i, ko kana fama da masifa, ko kana fama da faduwan arziki, to ka zo a maka istihara a duba maka mana. Ba mai yin sa sai mai ƙarancin ilimi, sai jahili, sai wanda bai san addini ba, wanda baya iya tantance tsakanin malaman Allah da malaman su. Allah ya sauke. An ji wannan? Duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da za a tattauna su a babin abubuwan da ba su kamata ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Allah ya samu cikin al'ummar da suke ganewa. Malam ya ce al-muradu bil ghaibi, me ake nufi da suna gaibu? Me abun nufi da al-ghaibu? Bahaushe ya ce sanin gaibu sewa. Saboda haka shi yasa kaga manzon Allah bai san gaibu ba, sahabbai ba su san gaibu ba, mala'iku ba su san gaibu ba, shehunai ba su san gaibu ba. Sanin gaibu sewa Allah shi kadai shine masanin gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa Bahaushe ya gama magana da ya ce sanin gaibu sai wa? Sai Allah. An gane wannan? Malam ya ce al-muradu bil ghaibi, abin da ake nufi da suna al-ghaibu shine huwa ma ghaba anil nas, duk abunda ya buya wa mutane, min al-umuri al-mustaqbalati, na wato ainihin al'amura da nasu gudana a nan gaba. Duk wani al'amari da zai gudana a nan gaba wanda manzon Allah ya ba da labarinsa a nan duniya ko manzon Allah ya ba da labarinsa a lahira zai faru abu, ko Allah ne da kansa ya ba da labari a cikin Alkur'ani wannan abun zai faru a duniya ko a lahira, to wannan abun sunansa gaibu. A nan gaba abun bai zo ba zai zo. Dujal yana cikin umurul gaibiya.
Dujal yana cikin al'amura na gaibu wanda ba su zo ba amma za su faru. Kuma manzo Allah ya ba da labarinsa. Ina ba ta gane. Ya'juj wa Ma'juj, al'amarin su al'amari da gaibu wanda yake nan gaba ne zai afku. Hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Wannan ya tabbata. Labarin dabban jassasa, manzo Allah ya ba da labarin ta za ta zo, ba ta zo ba, al'amari ne na gaibu. Sannan labarin da manzon Allah ya bayar cewa la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabr, sai mutum ya zo ya wuce kan kabari, fa yatamarraka alayhi, wa fi riwayatin fa yatamassaka alayhi, zai zo ya yi ne yana birgima akan wannan kabari, wa yaqul, yana cewa ya laitani, kai cona, kuntu makana sahibi hadha al-qabr, zai ce da ma ni ne a cikin wannan kabari. Sai manzo Allah ya ce walaysa bihi din, a lokacin babu wani addini illa al-bala, sai dai jarrabawa iri iri. Wannan labarin bai faru ba amma zai faru, gaibu ne. Labarin aljanna gaibu ne, labarin wuta gaibu ne, dukkaninsu tabbatattu ne, amma ba mu gani ba tukunna. Ina ba ta gane. To duk abin da ya ɓuya wa mutum a nan gaba, ina ba ta gane, sunansa ne gaibu. Sai ya ce wal madiyati, da abin da ya wuce a baya wanda ya ɓuya a gare ka amma ya riga ya wuce, wannan shi ma na ce masa gaibu. Ina ba ta gane. Sai fa abin ya ɓuya, idan abin zahiri ne, kamar yadda wani toshashen ɗan bidiya yake cewa ai labarin yanzu abin da ya faru da manzon Allah gaibu ne. A'a, labarin manzon Allah ba gaibu ba ne, zahiri. Saboda me? Saboda abin ya faru, abin ya faru, ya yiwu, an rubuta, waɗanda suka yi mushahada sun tabbatar. Kuma har a yanzu idan ka san siffan manzon Allah a karance, sai kai mafarkin ka ga manzon Allah, to manzon Allah ka gani. Ina ba ta gani. Amma baka san manzon Allah ba, kamar yadda sayyida, wata toshashiyar sayyida ta ce wai ta ga annabi, aka ce mata ya wai wani gajere da dogon canza ce a ta ce a ba annabi kika gani ba, tunku ta gani. Ai kina ce gajere, kin saba lamba kuma da tarbi.
Ya ta gani.
To ka gani. Saboda haka duk wani abin da ya shafi labari na gaibu wanda ya wuce ba mu gani ba, ba a yi da mu ba, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarinsa alƙur'ani mai girma, wannan gaibu ne. Yana ba ta gani. Amma shi manzon Allah labarinsa zahiri ne, ba gaibu ba ne, tunda muna cikin al'ummarsa. Ina ba ta gane. An samu silsila daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, silsilan ba ta yanke ba. Wannan babu yadda zaka siffanta shi da gaibu. Amma labarin adawa ba, ina kakanninsu suke? A ina ka samu labarin in ba Qur'ani ya bayar ba? Ba ka da wannan labarin. To shi wannan tilka min anba'il ghaib nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kaga wannan labarin ya zamo ne, ya zamo gaibu a wajen ka, din silsilan ya riga ya yanke, babu wanda ya sani sai da Allah ya ba da labari. Amma labarin annabi mu yanzu silsilan na nan daga wani an wani, daga wani an wani, har zuwa ne, har zuwa kan bawai. Babu yadda zaka kace labarin annabi gaibu ne, ba gaibu ba ne, labarin annabi zahiri ne, ya faru, tabbaci ne. Ina ba ta gani wannan kenan. Wa ma la yarawnahu, da dukkanin abin da ba a ganin sa, duk abin da baka ganin shi gaibu ne. Ina ba ta gane. Sai ya ce wa qad ikhtassa Allah ta'ala bi ilmihi, haqiqa Allah madaukakin sarki ya keɓance ilimin sanin gaibu wa kansa shi shi kadai, banda wani. Me yasa? Wa qala ta'ala, Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati, Allah ya ce ka gaya musu ba wanda ya san abin da ke cikin sammai wal ard, da abin da ke cikin kasai, al ghaiba na gaibu, illa Allah, sai Allah. Allah madaukakin sarki da ya kawo sama sai ya kawo ƙasa, sai ya cire kansa a ciki, tattare da cewa Allah yana sama dama. Aqidan Ahlus sunna shine Allah na ina? Allah na sama. Saboda hadisi ingantacce da ya tashi magana a lokacin da Annabi Musa yake cewa ya rabbi qul li kalimatan ad'uka biha, ya Allah ka bani wata kalma wanda zan dinga roƙonka da ita. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce kullu ibadika yaquluna haza, ai duk bayinka suna faɗan wannan ya Allah. Ka ba Annabi Musa yana ganin la ilaha illallah kowa ya santa. Sai Allah ya ce masa ya Musa, falau anna samawati sab'i wa amirahunna ghaibi. Yace ya kai Musa ka sani da a hada sammai tun daga na ɗaya sama na ɗaya har sama na bakwai in ban da ni da abin da ke cikin su in ban da ni. Wale gwada Allah na ina? Allah na sama. Yace wa ardina sab, da kuma ƙasai guda bakwai, a wajen bai ce in ban da ni ba. Wale gwada Allah ba ina? Ka ji kenan. Saboda haka Allah na ina? Allah na sama. Iliminsa kuma fa? Iliminsa na ko ina. Wannan shine aqidan musulmi, shine aqidan Ahlus sunna. Yawa, in baka yi riko da wannan ba to zaka mutu arni. Shine. Saboda haka mu Allah madaukakin sarki yana sama, iliminsa na ko ina, wannan shine. An gane wannan? Sai malam ya ce fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu maɗaukaki wahdahu, shi ɗayan ɗaya wanda yake mai tsarki, subhanahu ya tsarkaka, wahdahu shi ɗayan ɗaya, Allah shi ɗaya yake ba yi da nabi. Saboda haka Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya san gaibu. To sai Allah ya istisna'i, sai Allah ya ce sai malam ya ce wa qad yutli'u subhanahu rusulahu, Allah yana iya haskawa manzanninsa wani abu na gaibu alama sha'a akan abin da ya so, min ghaibihi, na gaibinsa. To wannan abin da ya haska musu na abin da ya so, sunan abin mene? Wahayi. Shi yasa ko da abu da ya kamata mutane su fahimta, Allah madaukakin sarki duk abin da ya koye bai sanar da annabi ba a wannan lokacin, bai sanar da wa ba, da mala'iku ba a wannan lokacin, sunan wannan abin gaibi a wajen kowa. Da zaran an sanar da mala'ikan da zai kawo aika bawa wa annabin, wannan abin sunansa ya zama wahayi, gaibi, wahayi ne boyayye kafin annabin ya gaya mana saƙon. Annabin na faɗa yanzu sunan abin ya fita daga gaibi ya zama ne wahayi, sako daga wajen Allah. Kaga wannan karatun wallahi da yawa daga cikin tosassun yan bid'a da suna malaman su basu gane ba. Wallahi basu gane wannan karatun ba, basu gane ba. Saboda haka ai Allah madaukakin sarki lokacin da ya bayyana wani abu, abin ya fita daga taskansa ya shigo taskan mala'ikan da aka turo, mala'ikan da aka turo ya zo da shi kanwa kan annabin da yake ƙasa, annabin da ke ƙasa ya faɗa, ai abu ya fita daga yabo lokacin, shikenan ya zama wahayi. Shi yasa sai Allah ya ce da ya zo nan da ya ce Allah madaukakin sarki da ya ce yana bayyana wani abu ma sha abi da gaibihi, abin da ya so na gaibinsa, li hikmati, domin wata hikima, wa maslahatin, da maslaha. Allah yakan bayyana irin wannan abu idan akwai wata hikima da Allah ya ɓoye ko wata maslaha da za ta sanya mutane ne cikin kwanciyar hankali ko nutsuwa ko wani sako da Allah zai faɗa. Qala ta'ala, sai Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah baya bayyana gaibinsa ma wani. Duk abin da annabi ya sani yanzu abin ya fita daga babin gaibin da Allah ya ɓoye, yanzu ya koma ai mala'ika Jibrilu ya sani, sannan kuma annabi ya sani. To shi Allah madaukakin sarki lokacin da yake tare da abin shi ɗayan ɗaya, to a lokacin da abin ke matuƙar gaibi. Daga zaran abin ya sauka ya koma hannun mala'ika, mala'ikan ya zo da shi mawa wa annabi, yanzu abin sunansa wahayi, kuma za ku iya sani. Wai kun gane kuwa? Wannan shi ne bayanin. Wallahi kaga wannan abin har Shehu Tijjani ya mutu bai gane ba. Shehunsu bai gane ba, bai gane karatun ba, bai gane ba. Sai Allah ya ce illa manirtada min rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi daga cikin manzanni. Idan Allah ya yadda da shi, to fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Ka ƙarasa ayan da ka ji abu ya fito fili. Idan Allah ya yadda da shi, fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Allah sai ya sanya a gaba ga wannan wane, a gaba ga wannan annabin, wa min khalfihi, da bayansa, rasadan, sai Allah ya sanya ginshiki, ba wani aljani da ya isa ya zo ya yi kutse a cikin wannan abin. To Allah idan gaibi ne, sai Allah ya sanya ginshiki da wani? A'a, ai daga nan zaka gane tunda abin aka ce an sa ginshiki ma wannan annabin, to abin ya fita daga gaibin Allah. Shi Allah idan yana riƙe da abun, akwai wani wanda ya isa ya tunkare shi? To Allah, wannan karatun yan dariƙa da su da malaman su sufaye wanda suka mutu da wanda suke raye, har yau ba su gane ba, har yau ba su gane abun ba. In banda dan dariƙa, malam ba sufe toshashe ne, wannan ayan wai ita ne dai kawo maka ita kuma a matsayin me? Wai a matsayin annabi ya san gaibu. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Bata kenan. Aya ce fa da take bayani akan annabawan ba su san gaibun ba. To amma shi abin da ya fahimta, wai ayan ita ce take bayani akan sanin gaibun nasu. Muguwar jakon mala shine. To shi yasa kaga babin tauhidi, wallahi babi ne wanda idan ba Allah ya maka gamdakatar malaman tauhidi suka karantar da kai ba, malaman tauhidi waɗanda ba kwana an karantar da kai, ba ƙungiya ba kungiyanci ba, to ba za ka gane ba. In ta daure a haka za ka kare. Kullum ka zo babin tauhidi sai ka dinga zigza. Ka san karanta littafin tauhidi daban, sharhi akan tauhidi ka san Allah daban. Akwai mutumin da zai zo ya sa maka littafin tauhidi har ya gama ya karantar, ba wani saƙon da yake ciki. Shi kansa yana buƙatar a karantar da shi. Mene ya karantar da bakin tauhidi ne, amma bai karantar da tauhidi ba. Shi karanta bakin da ke bayani akan tauhidi da bai yake da karantar da mutane wane ne hakikanin Allah sosai shi. Ya wato malaman ƙungiya da daman su suna karanta bakin littafin tauhidi ne yanzu, bakin suke karantawa, amma madaran karatun tauhidin sun ajiye shi a gefe. Saboda me? Saboda maja, saboda zigza, saboda ba su son zagi, ba sa son zagi. Shi kuma karanta da tauhidi, in dai za ka yi baka son zagi, to na da hannunka ka koma ɗakin matanka ka kwanta kawai, dan za a zage ka. Dan duka annabawa daga Annabi Nuhu har kan Annabi Muhammad ba wanda ya gama da mutane lafiya akan tauhidi. To kuma duk usulubin ka baka yi saka gama da mutane lafiya ba yau. Sai dai dole cikin biyu ayi ɗaya, ko dai ka ajiye karatun dan ka gama da mutane lafiya, ko ba haka ba, ko kuma ka karantar ku gama da su kuna bala'i. Haka abin yake. Amma in dai ka ji ana cewa a'a ai ya gama da kowa lafiya, a to ba tauhidi yake karantarwa ba. Eh, malamin mata ne, malamin mata ne, ka bashi uzuri. Malamin mata ne shine. Idan mutum ya zamo malamin mata, to wannan kan na daban. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce ai la yutli'u ala shay'in min al-ghaibi, Allah baya haska wani abu, baya bayyana wani abu na wato ainihin ilimin gaibi, illa man istafahu li risalatihi, sai wanda ya zaba da isar da sakonsa. Fayuzhiruhu ala ma yasha'u min al-ghaibi, sai ya bayyana masa cikin abin da ya so na gaibu. Li'annahu yustadallu ala nubuwwatihi bil mu'jizat, dan wa'annan abubuwan gaibun da su ne wa'anda suke nuni akan annabcin wallan annabin, bil mu'jizati, da wato mu'jizozin da Allah madaukakin sarki ya bashi, allati minha al-ikhbaru anil ghaib, wanda daga cikin wannan mu'jizan akwai bayani akan abin da ya buya muku na gaibu, alladhi yutli'uhu Allahu alai, wanda shi Allah ya haska masa, ku ba ku sani ba. Manzo Allah ya ba da labarin dujar, mutane ba su sani ba. Ya ba da labarin jassasa, mutane ba su sani ba. Ya ba da labarin Yajuj wa Majuj, duk ba a sani ba. Allah ne ya gaya masa sai ya faɗa. Kamar yadda manzon Allah baya faɗan ya ce wani dan aljanna ne sai an gaya masa. Ba irin shehunan ƙarya, shehunan 419 na yau ba. Ya kalli daga nan ya ce duk ta nan ya ba su aljanna, lan kuma daga nan ya arewa ya ce ku yi haƙuri sai sun dawo, ya dawo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kanshi baya ba da aljanna sai an gaya masa. Sai an gaya masa. Lokacin da Annabi ya ce Umar fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wa'annan wanda manzon Allah ya ce ‘yan aljanna ne, wallahi Allah ne ya faɗa. Allah ne ya faɗa. Saboda haka babu wanda yake da ikon raba aljanna sai wa? Sai Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce Babu wani daga cikin mu da aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce wala anta, ko kai, inji sahabbai. Ashe a ce maka ko kai, eh usas, zagi ne? Su'ul adabi ne? A sai jahilai ne suke ɗauka matsayin rashin fahimtar addini. Duk wanda bai fahimci addini ba shine wanda yake ɗauka matsayin me? A matsayin su'ul adabi ne. Da baka zaka ga rubabbun Ahlus sunna suna cewa wai wasu Ahlus sunna suna muna na mene? Suna muna ladabi. A ina aka muna ladabi in kai ba munafikin Ahlus sunna ba ne? Munafiki ne kai kawai. Shine kawai gaskiyar magana kenan, kai munafiki ne. Shine. Saboda haka suka ce wala anta, ko kai. Yawa, manzo Allah ya ce wala ana, ya ce ko ni. Ka san manzo Allah bai shiru akan barna. Inda a ce masa ko kai laifi ne, da ya ce kar ku sake ce ko ni. Da manzon Allah ma bai ɗauki abin a matsayin laifi ba, da Allah ya san laifi ne, da Allah ya gyara musu. Saboda lokacin da suka ce ra'ina, Allah ya ce la taqulu ra'ina wa qulu. Ba laifi ba ne mala. Shine wannan kenan. Ina fata an gane. Saboda haka lokacin da aka ce maka ko kai akan hakkin Allah, duk annabawa ko su, in dai akan Allah ne. Yawa, manzon Allah ba ka ce masa ko kai, ya ce e ko ni. Ka ji kenan. Saboda magana ake akan wa? Allah Rabbul Izzi, mai annabin, mai duniyar, mai ƙasa, mai sama, mai kowa, mai komai, wanda in aka rasa wajensa ake komawa. Ba wanda ya isa ya baka in ya hana ka, ba wanda ya isa ya hana ka in ya baka. In ya yaye ma talauci ba mai daura maka, in ya baka arziki ba mai karɓa. Allah kenan. Yawa, wannan shine Allah. To shi yasa manzo Allah shi ya san waye Allah, ya san waye Allah malam. Yace wallahi ko ni sai Allah ya mun rahama tukunna kafin in samu aljanna. Da ma kaga jakadun sharri, yan bid'a, dillalan sharri, jakadun kasafi, sai da suka ce wannan ma su'ul adabi ne. Abinda annabi da bakin sa ya tabbatar, suka ce su'ul adabi ne. Saboda ba san addini ba, ba san addini ba malam. Ka san shi sanin addinin musulunci daban, sanin ɗariƙa daban. Yawa, dan ita ɗariƙa addini ne mai cin zaman gashin kansa. Shi yasa dan ka san addini, dan ka san ɗariƙa, baka san addini ba. Shi yasa tsoho har ya mutu da diwani bai san addini ba, sai kwatance kawai. Bai san addini ba malam. Ai ba da ka gane bai san addini ba sai an masa fatawa tukunna. Duk fatawan akan misali yake karewa, ba aya, ba hadisi, ba magana magabata. Haka abin yake. Shine bai san addini ba malam, bai sani ba. Da ya san ɗariƙa kan ɗariƙa ya san da wannan muttafaqun alaihi, amma addini wallahi bai san shari'a ba, har ya mutu bai san shari'a ba malam. Shine Allah ya sa mu gane. Ka ji wannan? Saboda haka Allah sai ya ce, sai malam ya ce wa hadha, idan Allah ya haska ma wa'annan annabawan wani abu na gaibu, sai ya ce to wa hadha ya ummur rasul, wannan almalakiya, wannan annabi idan Allah ya haska masa wani abu, to wannan abun yana kunsan annabin ne, dan aikan nan da Allah madaukakin sarki ya haska masa, dan aikan nan mala'ika ne, wal bashariya, ko kuma annabi ne cikin mutane. To duka wannan abun idan Allah ya haska masa, yanzu abun ya fita daga babin wahayi, ya fita daga babin gaibi, ya koma mene? Wahayi. Sai Allah ya ce, sai malam ya ce wala yutli'u ghayrahuma, Allah baya haska ma wani wanda ba wayannan ba, ko dai ya zamo mala'ika dan aika, ko kuma ya zamo annabi ne mene? Dan aika. Su ne suke sanin gaibu. Duk wanda ya ce ya san gaibu sabanin wayannan, ƙarya yake yi. Ina ba ta an gane. Sai ya ce wala yutli'u ghayrahuma, baya haska ma wasunsu wanda ba su ba, li dalilil hasri, domin dalilin na katangewa. Faman da'a ilmal gaibi, duk wanda ya iddi'a'in sanin ilimin gaibi, bi ayi wasilatin min alwasa'il, da kowane irin hanya daga cikin hanyoyi, ghaira man istasnahu Allah min rusulihi, ba hanyar da Allah ya katange ba, ko dai na mala'ika ko nawa, ko na mala'ika ko na annabi ba, Fa huwa kadhibun kafirun, shi maƙaryaci ne, kafiri ne. Sawa'un idda'a dhalika biwasitati qira'ati al-kaffi, sawa'un yayi ya raya haka ne ta hanyar karanta zanen hannunka, awil finjani, ko kuma kofin tsafi, awil kihalati, ko kuma wato ainihin ta hanyar duba da bokanci, awil sihiri, ko kuma ta hanyar sihiri, awil tanjimi, ko ta hanyar mai ilimin sanin taurari, aw gairi zalika, ko makamantan haka. Yace wa hadha alladhi yahsulu min ba'd al-musha'wizin wad-dajjalin. Yace wannan abin shine abin da yake faruwa a wajen wasu malaman tsubbu da dujalai masu batar da mutane. Saboda haka ba za ka zamo cikakken mai imani ba sai ka watsar da malaman tsubbu da mu'amala da su gaba ɗaya. An ji wannan? Aw gairi zalika, ya ce ko makamantan haka. Wa hadha alladhi, ya ce yake cewa kai min al-ikhbari an makan al-ashiya'i al-mafquda. Wa'annan mutanen malaman tsubbun nan da dujalan nan sukan zo suna ba da labari an makanil ashiya'il mafquda, su baka labarin wajen da abin ka ya bata, an kai waje kaza, mashin ɗinsa aka sace ko motarsa aka sace. Maimakon ya tashi yayi addu'a Allah ya masa mafita, Allah ya bayyana masa abinsa, ko kuma ya sa a masa bincike a gano abin, sai tafi wajen malamin duba, sai ya ce motan an kai ta Gombe a waje kaza, ko an kai ta Kano a waje kaza. Haka ne? To wannan abin ka sani shirka ne. Wal ashiya'il ghaiba, ko ya gaya maka irin abubuwan da suka bata, abubuwan da ba sa nan, sai ya ce maka ai abun da abun baya na amana waje kaza. Wa an asbabi ba'd al amrat, ko rashin lafiya ya kama ka, kana fama da hanta, kana fama da kidney, kana fama da kaza, sai ce ai sababin kaza, ai jifa aka maka. Ba shine abin da malaman tsubu suke yi ba? Shi yasa dole kai hatara. Ahlus sunna da yawa sun fada cikin wannan bala'in. Shine bala'in idan aka samu kai cikin jinya, matarsa aka samu bata da lafiya, jinnu suna buge ta, sai ka samu idan jinnin ya bayyana akan ta sai a fara faɗe faɗe, ce ai an yi kaza ne, an je ita ne kawarta ce ta je ta mata kaza, ko kuma yar uwanta ne ta turo shi, ko kaza kaza kaza. Wayannan maganganun duk maganganun banza ne, ba a ɗaukar su. Shi yasa baya cikin ma manhajin Ahlus sunna yawan hira da aljani da ya wuce kawai idan ba wa'azi da ka masa ya musulunta ba. In fasiki ne ka masa wa'azi ya tafi, amma hira an ɓoye kaza a ƙasan kaza, an kai kaza ƙasan kaza, duk waɗannan abubuwan fitina da jarrabawa da bala'i da gaba suke haddasa tsakanin al'umma. Kuma wannan abun ya shiga gidaje da yawa na Ahlus sunna, an ɓata sanadin wannan. Ya kasance aljani na baka umarni a gidanka, aljanin matarsa sun tashi su ce za su ci taliya, ya sa a dafa. Kaga ai wato ya sha a kanka da yawa, yana bi maka mata yana fasikanci da ita, kuma kana ciyar da ƙato. Saboda haka ba wani fa'ida cikin haka. Idan aljani ya bayyana jikin ya ko mata ko uwa, abin da ake kawai ruƙuya ake, a ƙona shi, a kore shi. Ba wani maganar taimaka mata zai, ba wani maganar suna tare, ba wannan. Duk wa'annan abubuwan kar ka yadda da su. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka dole ne Ahlus sunna yi hattara. Babu maganar yadda da hiransu, amma fa maganar cewa aljani na buge mutum, wannan gaskiya ne. A lalle wato ainihin su kuma 'yan izalan Jos a nan suka samu matsala. Su ba su yarda cewa aljani na iya shiga jikin wani ba, jikin mutum ba. Muna da wannan maudu'in a gaba, yana nan gaba kaɗan, sai mun zo za mu yi brush yadda ya dace insha Allah ta'ala. Saboda haka ba a yadda wani aljani ya ce maka an asbabi ba'dil amrat, sababin wasu cututtuka kaza ne, ai kanin babanka ne ma jifa, ai kanin kakansa ne. Karka yadda da wannan. Fa yaqulun, sai su ce fulanun amina laka kaza wa kaza, ai wane ne maka kaza da kaza, jifa aka maka. Famarid, wato ainihin famaritta bi sababihi, sai ka kama rashin lafiya da sababin wannan. Wa innama hadha, malam ya ce wannan yana faruwa ne fa listikhdamil jinni wa shayatin, wajen yin amfani da wato ainihin jinnu da shaydanu. Wa yuzhiruna lin-nasi anna hadha yahsul lahum an tariqi amali hadhihi al-ashya, suna bayyana wa mutane cewa wannan abun yana faruwa ne ta hanyar aiki da irin waɗancan abubuwan na sanin sirrin da ke cikin tafin hannunka, ko sanin wato ainihin ilimin kofin tsafi, ko kuma ilimin falaki.
Sai ce min babil khida, wannan yana zuwa ne a babin yaudara wa talbisi da kuma sa cakuɗe ɗaya wa mutane. So saboda haka wayannan abubuwan gaba ɗaya duk suna ƙarƙashin mene? Sanin gaibu, wanda shi ke jawowa mutum ya haɗa mu'amala da wa? Da aljanu. Iddi'a'in sanin gaibu ita take jawo mutum ya zamo maƙaryaci, ya koma yana mu'amala da mene? Da aljanu. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo ɓata a cikin addinin Tijjaniya. Idan ka duba a cikin abubuwan da suka jawo Shehu Tijjani ya ɓata, akwai iddi'a'in sanin gaibu. Tunda ya iddi'a'in sanin gaibu, ya zai iya gaya maka gobenka, ina makomarka take. To ta ina zai dinga samun wannan labarin? Ba zai yi masa ba, dole sai ya haɗa alaka da wa? Da aljanu. Saboda haka shi yasa in ka koma, ina faɗa wannan magana ina sake maimaita ta, yana da matuƙar wahala ka samu ɗan Tijjaniya muƙaddami ko arifi ko kutubi wanda ba malamin tsubu ba ne. Yana da wahala. Da daman su suna tsubu, da daman su matsafa ne, da daman su, saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu da aljanu. So kuma dama kakaninsu su ne su Jahan bin Safwan. Jahan bin Safwan da Jahan bin Dirham. Jahan bin Dirham, wannan Jahan bin Dirham shine kakaninsu, kuma yana mu'amala da wa? Aljanu. Shi kuma ya hada alaka da Labid bin al-Asam al-Yahudi ne, wanda ya siri mawa wa manzon Allah. To shine kakansu. To kaga kenan dan ka samu dan Tijjaniya masalan, yau an wayi gari dan Tijjaniya yana tsafi, babu mamaki ba ne wannan, babu mamaki ba ne ba, gadon gidansu ne na asali. To yana ɗaya daga cikin ƙarerayi wanda Shehu Tijjani yayi akan maganan wato ainihin sanin Allah da iddi'a'in sanin gaibu. Akwai littafin su mai taken mai suna Aljami'u Liduraril Ulumil Fa'ida min Biharil Qutbil Maktub. A cikin wannan littafin, a shafi na 486, ya kawo cikin ƙarya da Shehu Tijjani yake yi. Ya ce wa gaba fi wasu khalqi wa kana fi mawqifi Arafa fasa a ba nan ya kamata fara karantawa ba. Za'amuhu, rayawansa akan maganar sanin gaibu da irin misalai da yake kawo wanda suke ɗaura shi akan sanin gaibu. Mu fara da littafin Jawahirul wato ainihin Rasail da kuma bayanai na Jawahirul Ma'ani, da wancan littafi na Jami, littafin da suke kiransa da suna Aljami'u Liduraril Ulumil Fa'ida min Biharil Kutubil Maktub. Yana faɗa yana cewa daga cikin ƙarerayin Shehu Tijjani, yana cewa wa mata wasala ila mahabbati zat, a'ani allahu yashmu ra'ihatan minha faqat. Ce duk lokacin da mutum ya kai wani mataki da ya fara jin kamshin shi din zai zamo zatin Allah. In ji wa? In ji Shehu Tijjani. Wannan bayanin yana nan a cikin wancan littafin, kuma yana nan a cikin Jawahirul Rasail a wanda shi Shehu Inyasi ya wato ainihin wallafa shi. Yana cewa, ya ce wato ainihin idan mutum ya fara jin kamshi na zai zamo Allah, in taqala ila fana'i, to a nan ne fa zai yi intiqali daga jin kamshin zati sai fara fana'i, martabatan ba'da martabatin, daga mataki zuwa mataki. Fa yakuna mahalluha awwalan zuhulan anil akwan, sai ya zama matakin farko shine zai fara tubuwa daga cakuduwa da mutane. Summa sukran, sai ya fara samun maye, sai ya fara samun maye. Kaga ya fara tabbata a mahaukaci kenan. Summa gaibatan, sai ya fara shiga gaibu, yana buya, zai fara shiga gaibubiya. Wa fana'an ma'a shu'urihi bil fana'i ila fana'il fana'i. Saboda haka zai fara jin wannan fana'i na ɓuya, yadda ba a ganin Allah, shi ma zai fara jin a jikin sa lokaci kamar yana fana'i ba a ganin sa. Falam yabqa illa al-haqqu bil haqqi lil haqqi fil haqqi. Sai ya kasance ba abin da ya rage masa sai gaskiya a cikin gaskiya tare da gaskiya. Sai mu ce ba abin da ya rage masa sai ƙarya da zama mahaukaci a cikin hauka. Ai babu wanda zai zamo sufi mai fana'i face ya zama cikakken mahaukaci nan ba ɗaya.
Haka abin yake. Sai huwa maqamul fatihi wal bidayati, shine matakin farko na fatahi da mafari, ya'ani bidayatul ma'rifati, daga nan ne mutum zai samu ma'arifa. Wa sahibuhu idza afaqa min sukuratihi, me wannan idan ya farfado daga mayansa na zama Allah, subhanallahi, ya'ani bihi alfala'i, ana nufin yayi fana'i, ya akhuzu fi taraqi was su'udi fil maqamati ila abadil abadi bila nihaya. To a daga nan ne sai ya fara hawa, to kuma daga nan zai zamo Allah har abadan abada. Wannan aqidan yan Tijjaniya ne, kuma wannan bayanan Shehu Tijjani ya tabbatar da su. To kaga duk mutumin da ya ɗauki kansa a cikin iddi'a'in ilmil gaibi irin wannan, shin kana ganin dole da abin da zai yi koyaye zai yi domin ya tabbatar maka ya ba da labarin gobenka? Ai zai yi. To wannan dalilin ya saka sai ya koma yana mu'amala da shedaru. Saboda haka shi yasa da yawan su Shehu Tijjani matsafi ne, yana mu'amala da wani da shedanu. Wannan ya tabbatar a cikin al-Ifada al-Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, yana faɗa ya ce a mana ya sa ila kuna min al-muslimin. Sab ɗin nan wani aljani ne da yake zuwa masa, ya ce ya kai Sab, ya ce mu yi imani dan mu zama musulmi. Kitatumin wani aljani ne. Daga ciki a cikin wannan littafi na Aljami'u Lidurar al-Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Kutub al-Maktub yayi bayani, yana cewa wato ainihin anna lil arifi waqtan yatra'u alayhi al-fana' wal istighraq hatta yakhruja bizalika an da'irati hissihi wa shuhudihi. Idan mutun ya fara fana'i, yakan fita akan tsarin sa, yakan fita akan tsarin dan adamtaka gaba ɗaya, koma tsarin mene? Allantaka. Wa shuhudi wa yakhruju an jami'i madariki wa wujudihi, sai fita akan tsarin dukkanin abin da yake mene, yake cizgowa na hankalinsa da samuwarsa. Lakin yakunu taratan zalika fi zatil haqqi subhanahu wataala, wani lokaci amma zai kasance ne a cikin zatin Allah maɗaukaki. Fayata wato fayatadalla lahu min qudusiyyati lahuti min ba'di asrarihi faidan yaqtadi minhu an yashhada zatuhu aina zatil haqqi lima wato ainihin lima haqqihi fiha wa istihlakihi fiha, wa yusarrihu fi hadha al-maidan biqawlihi subhani la ilaha illa ana wahadi. Yace to idan mutum ya kai wannan matakin, ya zamana shi kanshi yana ɗaukan matakin Allah ne, to a wani lokacin ne suke shi kanshi yana iya zama mene? Allah da kansa. To a lokacin zai ce subhani, tsarki ya tabbata gare shi, shi Allah ne, la ilaha illa ana wahadi, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wannan fa aqidan yan Tijaniya ne. Wannan bayanin yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, wanda yake da hadishi na Rimahu, a wato ainihin mai nuska na Maktabar Sha'abiyya, a Al-Fasl Salis, mutum ya duba mujalladi na 2 a shafi na 73 zai tarar da wannan magana. Allah ya sawake. Wato mutanen nan arna ne malam, na kin karawa, sai dai Allah ya kyauta kawai. Ya sake cewa na malam sosai. A'a, mutumin da yake ce maka gashi yana ce shi Allah ne, subhani fa yake cewa. Yaya dai yayi sallah? Ai sallah na ƙananun bayi ne ai. Ai ba maganar sallah, ai ba maganar sallah cikin lamarin su. Allah ya sauƙi. Akan wannan ne kuma yakan ce amri bi amrillahi in qultu kun yakul. Sai ya ce lamarinsa, umurninsa irin umurnin Allah ne. In qultu kun yakul, in ya ce ya kasance zai kasance. Wa kullum bi amrillahi fahkum bi qudrati. Yace duk wani abin da kake gani yana gudana, to yana gudana ne da mene? Da ikonsa. Wallahi wannan shirka ne. Iddi'a'in sanin gaibu, duk wanda ya kai wannan matakin mushriki ne, arifi ne, kuma a dariƙar Tijaniya. Su ne yadda suke cewa, yakan ce walau alli zahartu bila hijabin la yattamtu al-khala'iqa ajma'ina. Yace wai da dai bayyana wa mutane babu hijabi ba. Allah ya ce hijabuhu an-nur ba? Allah ya ce shamakinsa da mutane haske ne. Law kashafahu, da Allah zai dage shamakinsa, la uhriqat subhata man fil ard, da hasken fiskan Allah ya kona mutanen duniya. To wai shi ma arifi yana cewa in ba din ya sanya shamaki tsakanin shi da ku ba, to da idan yayi wannan shamakin duk mutanen duniya mutuwa da su. Kaga a lokacin yana gwada shi waye? Wallahi duk me wannan aqidan kafiri ne. Allah, aqidan kafirci ne wannan.
Kuma wannan ita ce aqida da take cikin Tijjaniya a make makil a cike cike. Yawa, Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata mutane su san lalle aqida ta gaskiya ba aqida da zaka yi ka wato ainihin samu rabo irin aqidan ne, aqidan Ahlus sunna. Babu inda zaka je ka tsira sai kana cikin mene? Ahlus sunna. Sai kana cikin Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kaɗan kenan daga cikin khuza'balat nawa na Shehu Tijjani. Kaga duk mutumin da ya yi iddi'a'in wayannan abubuwan, dole ya ga, dole ya nemi hanyar da zai bakin din wayannan abubuwan. To ya za ya samu abin da zai tare shi da su? Shi ne sai ya iddi'a'in sanin me? Gaibu. To bayi da ya iddi'a'in sanin gaibu, yana neman abin da zai tare shi da su, dole sai ya haɗa mu'amala da aljanu. To shi yasa dukkanin su kake samu suna mu'amala da wane? Da shedanu. Allah ya sawake. Shine babin da malai yake magana a nan. Yace qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Shaykhul Islam, Allah ya masa rahama, yake cewa, ya ce wal kuhanu, ya ce bokaye da yan duba, kana yakunu li ahadihim al-qarin min ash-shayatin, yakan kasance a samu ɗaya daga cikin su yana da qarin daga cikin shedanu. Dan ba wani ɗan adam a duniya face sai yana da qarin. Kamar yadda Allah ya sanya wato ainihin mala'ika a jikinka, to Allah ya sanya kuma wani aljani guda ɗaya tattare da kai. Manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce yake cewa babu ɗaya daga cikin ku face sai yana da qarin a jikinsa. Suka ce hadda kai? Yace hadda ni. Yace sai dai ni Allah ya taimake ni nawa ya musulunta. Ya musulunta. To saboda haka kenan kaga idan wannan qarin din mutum sai ya dace da ƙarinin da ke jikinsa na kirki ne, to zai dinga taimaka maka wajen mene? Aiki na ƙwarai. Idan na banza ne, sai aka dace mutum ya zamo boka kuma ƙarininsa shedani ne, to zai taimaka masa wajen kalato ilimin mene? Ilimin shedana da tsubbu yana yi wa mutane. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka shine sai yake cewa wal kuhanu kana yakunu li ahadihim al qarinu min ash-shayatin, zai kasance ɗaya daga cikin su yana da mene? Yana da qarini daga cikin shedanu. Yukhbiruhu bi kasiri min al-mughayyabat, da ya zo yana bashi labari akan mene? Akan gaibu. Bima yastariquhu min as-sam'i, na abin da yake akan ji manzon Allah su kuma sanar da mutane. Yukhbiruhu bi kasiri min al-mughayyabat bima yastariquhu min as-sam'i, na abin da yake satowa na ji. Wa kanu yukhlituna as-sidqa bil kadhibi, suna hada tsakanin ƙarya da gaskiya. To a nan wajen kaga da wannan ne rubabbun 'yan siyasa suka ruɗu, suka koma suna bin malaman tsubbu, suka koma suna mu'amala da malaman ɗariƙa, malaman ɗariƙa dillalan sharri, aka koma ana mu'amala su. Yanzu an buga gangan siyasa, kowane ɗan siyasa da aka samu da malamin tsubbunsa. Population ɗin baƙaƙen wato ainihin busraye a yanzu ne ake nema a rasa. Me ake yi da su? Tsafi. Jakuna ka nema ka rasa, tsafi. 'Yan siyasa haka fat-fat na jikin mutane, a cewa ne ya bata da girmansa, wance ɗan mene yanta ta bata, duk a daidai irin wannan lokacin su. Saboda haka dole ne 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Allah yake ba da mulki. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake ba da mulki ma wanda ya so, ya karɓa hannun wanda yake so. To amma a yau mene? Ka san wasu 'yan siyasan suna tsoron wa'annan shehunai wa'anda tsumman da take bola ta fi su amfani fiye da yadda suke tsoron Allah. Wallahi suna tsoron su fiye da yadda suke tsoron Allah. Saboda me yasa? Saboda suna ganin dogon carbi na ƙarya na tsubbu, suna ganin allon ƙarfe na ƙarya na tsubbu. Har wannan ne yake ba su lasisi, har wasu rubabbun 'yan sanda da ba su yarda da Allah ba, idan aka samu an yi ƙaran ahalus sunna za su iya walakanta shi. Saboda shi, saboda bayi da carbin aduwa shi a tunaninsa, saboda shi ba zai je kulle ma ciki ba a tunaninka, saboda shi kana ganin shi ba zai je tsubbu ba. To amma idan aka kawo wani jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu ma lan ya'lama.
Aka kawo jahili da mene, da uban rawani gammo guda, to he kaga jikinsu na ɓare-ɓare, saboda baka san Allah ba. Duk wanda ya san Allah, wallahi malamin tsubu baya tsorata shi, saboda babu abin da muka yadda akwai wani wanda ya isa ya samar mana da shi wanda Allah bai samar mana ba. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Babu wanda ya isa ya maka wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai maka shi ba. Saboda haka wannan fitina ce mai girman gaske. A lokacin da mutane suka manta da Allah suka koma malaman tsubbu a wajen suke nema, wala kun shiga uku. Saboda haka ka nema a wajen Allah, ba a tsoron kowa sai Allah. Allah kaɗai ake tsoro. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana tsoronsa. Saboda haka wayannan malaman tsubbu, Qur'ani ya kira su da suna arna ne, kafurai ne. Wannan shine. To saboda haka shi yasa muke isar da sako. Rubabbun yan sandan da ba sa tsoron Allah sai tsoron wa? Sai tsoron malaman tsubbu. Idan aka kai karan Ahlus sunna ba za su mana adalci ba, saboda sun san babu da Allahn ƙarfe ko? To muna da Allah, amma ya kamata ku sani ai akwai alqunut. Ku tambayi gwamnati mai ci akan alqunutin masallacin nan ta baku labari. Yau ina labarin gwamnatin? Ba can ba nan, kuma haka za a kare. Ka tambayi alƙalin da ya yi walakanci na tsawon kwana 40 ba a karantar ba a wannan mimbarin, ba ta ji sautin tauhidi ba. Ka tambaye shi onsbare yake yawo, iji Faransawa, da kafansa yake yawo tsakanin waje. Ka zo Bauchi a baka labari. To ka kiyaye addu'an Ahlus sunna, ko CP ne kai, ko chief judge ne kai, yawa, ka kiyaye addu'an Ahlus sunna, yawa. Saboda haka wayannan mu masu wannan allon karfen ba sa tsorata mu, kai kake tsoron su. Amma ka sani in baka mana adalci ba, wallahi tallahi Allah na kallon ka, kuma za mu kai karanka wajen Allah. Saboda mun kai kara wajen Allah, mun kai kara wajen Allah. Malam anan ya zauna ya ce mun kai kara wajen Allah, kuma gashi Allah madaukakin sarki da ikon Allah alamu na gwada mana Allah ya karɓa. Yawa, Allah ya karɓa. Chief Executive Power na state, wulakanci iri-iri. Ina wulakanci da ya wuce ka je sakatariya na jam'iyyanku a danna ma tear gas? Na ɗaya kenan. Ka dawo ka rasa jam'iyyar da zaka shiga. Ai wallahi ka kiyayi ƙara idan aka kai wajen Allah. Yawa, tukunna ma. Yawa, shine. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, wallahi idan ka kika mana adalci, ɗan sanda ne kai ko alƙali ne kai, to ka jira haɗuwanka da Allah. Tun daga nan zaka fara ganin aya. Yawa, tun daga nan zaka ga aya, wallahi. Shine, tun daga nan zaka ga aya. Saboda haka da na gaba ake gane zurfin ruwa. In kunne ya ji, to da wannan ne yasa kuma sako, ga sako, ga sako zuwa ga gwamnati mai ci, gwamnatin Muslim Muslim ticket. Akwai wani bidiyo da yake yawo, wani kaman kabila kabila haka, wanda ya fito ya zagi Qur'ani, ya zagi musulmai, ya zagi musulunci, yayi kuɗin goro domin neman fitina. To a nan wajen abin da zan faɗa shine, zuwa yanzu dai ba mu samu labari wannan bawan Allah an kama shi ba. To amma in ba ku manta ba, a watan Ramadana akwai wasu matasa da suka fito suka zagi Isra'ila. Wayannan matasan an kamo su ko ba kama su ba? Shin ƙarƙashin wata doka ta Najeriya aka bi aka kama su? Kina she dokan Najeriya tana da doka na idan ka zagi wata ƙasa wacce ba ƙasar ka ba, a bi wannan constitution ɗin a kamo ka? Ana da wannan dokan? Ai dokan suka bi suka kamo wa'annan matasan ko? Me yasa wannan bawan Allah ya zagi musulman Najeriya, wanda a Najeriya ƙaramin lissafi shine akwai musulmai a lissafin population ɗin ma da kuke yi na ƙaryar, wanda Najeriya ta tabbatar akwai musulmai a Najeriya a ƙaramin lissafi mutum miliyan 150? Wani mutum ɗaya tak ya fito ya zagi mutum miliyan 150 da annabinsu da littafinsu da Allahnsu.
Izuwa yanzu bai shiga hannu ba. Kar ka manta fa, a lokacin da population ɗin mutanen Isra'ila da musulmansu da arnansu duka, dukkaninsu su mutum miliyan 10 ne da dubu 18. Dukkansu miliyan 10 ne. Isra'ila gaba ɗayanta da musulmanta da ƙaryan population ɗin dukansu su miliyan 10 ne da dubu 18. Da kaɗan suka fi jama'an jihar Bauchi. A Bauchi muna da mutum miliyan 8 da dubu 300 a ƙaramin lissafi. Ya haɗa ya zagi musulman da suke zaune a Kano, alal aƙalli mutum miliyan 20 da wani abu. Miliyan 20 da wani abu. A Bauchi mutum miliyan 8 da wani abu. A Katsina kusan mutum miliyan 9 ko 10 da wani abu. Duka wa'annan ya tattara musulman Najeriya da Yarbawa da Hausawa da Fulani da kowa da Inyamuran da suka musulunta, duka ya haɗa duk gaba ɗaya, ya zagi annabinsu, ya zagi littafinsu, ya zagi Allahnsu. Zuwa yanzu ba wanda ya kama shi. Ku ce wannan gwamnatin zaman lafiya take nema? Me dalilin da ya sa yanzu bai shiga hannu ba? Idan zai zagi ƙasar da ba ƙasar ku ba, yankin ku ba ɗaya ba, ƙasar da ba ta hana Kiristoci zaman lafiya a ƙasarta, dan mutanen Isra'ila ba Kiristoci ba ne. Ka isa yanzu a wannan kwanakin da aka Easter Monday nan, Isra'ila fa hana Kiristoci yin taron Easter Monday ta yi, ta hana shi ne, tana bin bayan Kiristoci kenan. To amma da ta zo ta ci mutuncin da wasu suka fito a nan ƙasan, wasu matasa suka yi magana akan zaluncin Isra'ila, kama su aka yi. Amma me yasa har yanzu wannan da ya fito ya zagi musulmai kusan mutum miliyan 150 zuwa yanzu bai shiga hannu ba? Wani irin mulki ake yi ne ka? Wani irin mulki ake wa mutane? So wannan abin zai baka shakal na akwai siyasa a ciki. To shawari na zuwa ga matasa da shawari na zuwa ga musulman Najeriya, musamman matasa, dan kaga su ne idon al'umma. Wannan abun alamu na gwada cewa akwai farfaganda da shiri a cikinsa. Me dalili? Saboda an ta isar da saƙo na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, saƙon bai isa inda ake so ba. To amma ta hanyar wannan mutumin da ya fito yi magana, akwai wani shiri da ake da niyyar yin sa na shirin tada me? Tada fitinan da yaƙin za a daga shi ƙarfi da yaji. Wannan shine shirin. To dole ne mu zamo masu ƙwaƙwalwa, dole mu zamo masu hankali, dole mu zama masu hangen nesa. Mu ba wawaye ba ne. Ba zai yi ka zage mu, ka ci mutuncin mu, ka ci mutuncin annabin mu, kuma ka zo ka a fake da wannan a zo a kashe mu ba. Saboda haka dole ne kira zuwa ga gwamnatin Najeriya, gwamnatin shugaba Tinubu, gwamnatin Muslim Muslim ticket, da malaman da suke mara mata baya, da sauran jam'iyyu waɗanda suke mene, waɗanda suke ci, da ministoci da sanatoci da masu kuɗi da masu mulki na ƙasar nan. Wajibi ne dole ku tashi wannan bawan Allah a kamo shi a hukunta shi. Matukar tunda an yi amfani da doka a ƙasar na aka kamo waɗanda suka zagi Isra'ila, to a yi amfani a bi ƙarƙashin wannan dokan a kamo shi, shi ma a hukunta shi. Saboda addinin Kiristanci da kansa bai ba da dama ma wani daga cikin addinin Kiristanci ya zagi annabi ba. Da duk wanda ya zagi annabi daga cikin annabawa, gashi nan a Matta, gashi nan a Luka, gashi nan tabbatacce a Bible cewa hukuncinsa shine a kashe shi. Hukuncinsa kenan. So saboda haka wallahi ƙasar nan tana kan wani dagogwara gwanda sai dai Allah maɗaukakin sarki ya kare. Ana ta pushing, ana ta ƙoƙarin ɗaga hankalin mutane. Hukuma tana kallo, masu faɗa ji suna kallo, 'yan siyasa suna kallo, amma yanzu kowa hankalinsa ya karkata ne zuwa ga ina? Zuwa ga hidima na me? Yaya za a yi ya kawo jam'iyyarsa? To saboda haka siyasar na fa ba fa za ta yi ba, dole sai idan ana kare kima na me? Na addinin mutane. Saboda sun riga sun auna kowace fuska sun gani. Talauci an kunna shi wa 'yan arewa, sun yi haƙuri. An kashe mu, mun yi haƙuri. An sace matanmu, an kai jeji, an sa mana kuɗin fansa kuma mun biya, mun yi haƙuri. Duka ana so ne mu tada dajja, ba mu ɗaga ba. Yanzu me ake so a taɓa wanda dole zai hargitsa mu? In an taɓa addini, dole dole an san sai mu motsa.
Kashe malaman mun yi haƙuri.
An kashe malaman, an yi haƙuri. Duka wannan sun faru. To amma yanzu in an san in an taɓa addinin Musulunci, an taɓa Qur'ani, an taɓa Annabi Muhammad, to ka zo inda muke ba ma cikin hayyacinmu. Idan ka taɓa Annabi, ba ma cikin hayyacinmu a nan. Komi zai iya faruwa. To shine suke so su yi amfani da wannan abu. Saboda haka kira zuwa ga wannan gwamnatin su tashi su yi tackling ɗin wannan matsala, su yi tackling ɗinsa. Ba wani addinin da ya ba da dama ma wani Krista ya fito ya zagi Annabi. Ba addinin da ya ba da dama wa Krista ya fito ya zagi me? Ya zagi Alkur'ani. Ba addinin da ya ba da dama wa Krista ya fito ya zagi musulman ƙasar nan, ya ce kuma zaman lafiya ke so za a yi. Allah ya kyauta. Saboda haka aikin da ya kamata su su yi shi ya kamata su yi shi. Ba ya a zauna ana ta neman yawon neman ƙuri'a a banza da wofi ba, alhalin a daidai lokacin da ƙasan ana so a ɗaura ta kan wata turba wanda sai a hankali. Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya sa mu dace. A lokaci malam, to bari mu karasa magana da Ibn Taymiyyah yayi. Yana cewa ila an qala, har zuwa lokacin da ya ce wa min haula'i. Mun zo shafin ƙarshe ma aiko. Wa min haula'i, daga cikin wa'annan, may ya'tihi shaytanu bi aqimatin, akwai wanda shaydan yake zuwa masa da abinci, wa fawakiha, ya zo masa da kayan itace, kamar yan duba kenan, masu rufa ido, wanda za su zo kofan kasuwa, sai mutum ya zo da yashi, sai ya yi kulumbotansa, sai kaga mene? Sai kaga shinkafa a ciki da wake, ya zauna ya ci. Mai rufa ido tsafi ne, shedanu ne suke kawo masa. Wal fawakiha, wa fawakiha, da kuma 'ya'yan itace, wa halawa, da sweet, wa gairi zalika, da makamantan haka, mimma la yakunu fi zalika al-mawdi, wanda ba za a samu a wannan wajen ba. Wa minhum man yatiru bihi jinniyu ila Makkata, akwai wanda aljani ne ɗauka shi ya kai shi zuwa Makka, aw Baitul Maqdis, ko ya kai shi Baitul Maqdis, aw gairihi ma, ko makamantan su. Duk waɗannan al'amura ne da ake yi da aljanu wanda haramun ne, shirka ne. Allah ya kyauta. Malai ce wa qad yakunu ikhbaru an zalika an tariqi tanjim, yana iya yiwa su baka labari aka ta hanyar taurari, wa huwa al-istidlalu bil ahwal, sai a ce sai su zo suna baka, suna kafa dalili bil ahwali, da juyayin taurarin. In tauraro kaza ya koma kaza, to kaza ne ne faru. In tauraro kaza ya koma kaza, kaza ne ne faru. Alfalakiya, wanda yake ba su labarin sararin samaniya da abin da zai faru a ƙasa, alal hawadith al ardiyya, akan abin da zai faru a ƙasa, ka auqatu hububil rihi, kamar wato ainihin lokutan wato ainihin barnan iska ko kuma guguwa da wata masifa irin su tsunami da sauransu, ko kuma guguwar rusau, sai a ce a shekarar nan to akwai iskar rusau, falakin Bauchi ne ya duba ko falakin Kano. Wannan shirka ne, ina ba ta gane. Sannan kuma wa maji'il matri, da zuwan ruwa, sai a ce a ruwa ai zai zo a watan kaza. Shi yasa shirka ne ka bido kana cewa ai ruwa zai sauka ne a watan August. Allah baya sauka da ruwa saboda watan August. Idan Allah ya so sai ya bari ruwan ba zai sauka a watan August ba, sai a January sai ya sauka, sai kuma yaya? Sadaka mutane su iya bakin su, ba a jingina saukar da ruwa zuwa ga wata wata. Annabi ya hana wannan, ina fata an gane wannan kenan. Wa tagayyuril as'ar, da juyawa na wato ainihin me, juyawa irin na kayan kasuwanci, juyawan farashi. Sai a ce ai farashi, ai a watan kaza farashi yafi kaza, a watan kaza farashi yafi kaza. Allah shi yake kawo jarrabawa a lokacin da ya so. Amma idan Allah ya kawo jarrabawa, in Allah ya kawo jarrabawa, kayan abinci ya tashi, manoma suka yi dariya, to Allah ya faɗaɗa muku ne ku gina rayuwarku. Kamar shekara 2 da manoma suka yi, shekara 3, ai Allah ya faɗaɗa wa manoma, sun yi dariya a lokacin da masu sayan kaya suke tagumi. To manomi mai hankali a lokacin yayi ƙoƙari ya gina rayuwarsa. Wanda bai da gida, Allah ya daga maka kafa ne ka mene, ka samu gidan saya. Wanda bai da mashin din hawa ya saya, wanda bai da kurkura ya saya, wanda bai da kaza ya saya. Allah ne wato ainihin wa rahmati wasi'at, ya faɗaɗa muku. To kawai sai manoma sai suka zata a'a, ai Allah ya ci gaba da matsanta wa masu sayan kaya shine daidai a lissafin su, a dictionary su. Saboda haka sai suka je suka yi noma, sai suke so kayan noman ya ci gaba da tsada. Da shi Allah ba haka sunnarsa take ba. A haba malam, kai ma kai adalci ma wanda ba sa noma mana. Shekara 2 kayi dariya, ka sayi gida, kayi kaza, mana kuma abin bai tashi ba, shike dai ka dogara ga Allah. Kai ma Allah ya baka lokacin ka, yanzu kuma masu saya ne wanda ba sa yi, su kuma su ma za su yi dariya. Ai haka ne yayi. Yawa, haka ne abin yake. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa gairi zalika min al-umuri allati yaz'umuna annaha Tudriku ma'arifatuha bi sirril kawakibi, da waɗanda ba waɗannan ba, al'amuran da suke ganin cewa ana riskan su ne da sanin taurari, wannan ba daidai ba ne. Fi majariha, wajen gudanar taurarin, suna duba taurarin yadda suke gudana a sama, sai a ce akwai kaza, akwai kaza. Wajtima'iha, da haduwan taurarin, waftiraqiha, da rabuwan su, yana da alaka wai da mene? Da zaman lafiyan ku da tashin hankalin ku da kaza. Wai kullun suna cewa man tazawwaja bi najmi kaza, duk wanda ya aure a watan kaza da kaza, wa hasala lahu kaza wa kaza, sai kaza da kaza ya same shi, ko kuma hasala kaza wa kaza, kaza da kaza zai same shi. Za su ce in kai aure a watan Safar, to kaza zai faru, in kai aure a watan Zulqada, kaza zai faru. Wannan duka shirka ne. Wa kaza hasala lahu kaza wa kaza. Wa man safara bi najmi kaza, duk wanda yayi tafiya a watan kaza, kamar mutanen mu da kaga suna canfi, manzo Allah ya ce man tatayyara faqad ashraka, duk wanda yayi canfi yayi shirka. Sai a ce wai kai tafiya ranar Laraba, wai Laraba sarkin sa'a, ita Laraba yar sa'a ce. Wannan shirka ne. An gane? Yawa. Saboda haka duk wa'annan abubuwan ka nisance su. Wa man wulida bi najmi kaza, wanda aka haife shi a watan kaza ko aka haifa masa a watan kaza, hasala lahu kaza, kaza zai faru da shi. Duk wannan shirka ne. Min as-su'udi, na wato ainihin samun nasara, wal nuhusi, ko samun cutuwa, sai a jingina su da wayannan abubuwan, dukkanin su bai halatta ba. Kama yu'lanu, kama yadda suke sanarwa, fi ba'd al-majallat, a wasu wato ainihin newspaper, as-saqita min al-khuza'balat, wanda suke cike da barna na shirka, haulal buruji, wanda yake bayani akan wato ainihin sararin samaniya da saninta, wa ma yajri fiha, da abin da yake tafiya kan ta, min al-huzuzi, na baiwa. Sai yanzu suna bayani akan baiwan sama saboda kaza da kaza da kaza. Duk wayannan abubuwan ba su da alaka da addini a jingina su, amma ilimin musulunci baya inkari akan sa, sai dai in an jingina shi zuwa ga shirka, to ya zama shirka. Ilimin geographers, ilimin astronomers, wayannan duk wannan abubuwan ya halatta a karance su a gane menene, amma a koma a jingina zuwa ga rayuwar mutane, wanda bai halatta ba. An ji wannan? Saboda yana da alaka da shirka. Wa qad yadhhabu ba'd al-juhali wa di'af al-iman, wasu jahilai da masu raunin imani sukan je ila haula il munajjimina, zuwa ga wajen wane? Wasu masu ilimin taurari. Fa yas'aluhum an mustaqbali hayatihim, sai suna tambayan su akan nan gaba, rayuwarsu na nan gaba, wa ma yajri alaihi, da abin da zai gudana a cikin sa, wa an zawajihi, da kuma zai je tambayi auren sa. Ba zai aure ba sai ya samu malamin tsubbu anguwansu ya tambaye shi, ya duba masa matan da zai aura tana da farin kafa ko koyaya. Wannan dukkanin sa shirka ne. Wa gairi zalika, da makamantan haka. Sai malai ya ce wa man idda'a ilmal gaibi, duk wanda ya iddi'a'in sanin gaibu, aw saddaqa man yadda'ihi, ko ya gaskata wanda yayi iddi'a'in sanin ilimin gaibu, fa huwa mushrikun kafirun, wannan mushriki ne, kafiri ne. Li'allahu yadda'i musharakata Allah fi ma huwa min khasa'isihi, domin yana raya ana hada Allah, yana cakuɗe Allah, yana wato ainihin hada tarayya wajen saninsa da wato ainihin walinsa cikin abin da Allah ya keɓance kansa da shi. Yana gwada cewa Allah yana da shariki, yana da kininta akan wannan. Bala ya ce wan nujumu, su kuma taurari, musakharatun, Allah ya samar da su ne, makhluqatun, kuma halittu ne, laysa laha min al-amri shay'un, ba su da wani abu cikin gudanar al'amarinka. An ji wannan? Wala tadullu ala nuhusin, ba wani tauraro da yake nuni akan samuwar ci gabanka, samuwar faduwanka, wala su'udin, ko samuwar ci gabanka, wala mautin, ko mutuwarka, wala hayatin, ko kuma rayuwarka. Wa innama haza kulluhu min a'mali shayatin, duk wannan abin da ake jinginawa din yana cikin al'amuran aikin shedanu, alladhina yasriquna sam'a, wanda suke satoji daga sama, sai zo su ga wa bokaye, bokaye su jingina shi. Ina ba ta an gane. Wannan ilimin gaba ɗaya bai da alaka da addini, kuma abin da ya kamata shine ka kiyayi bokanci, ka kiyayi mu'amala da bokanci, ka kiyayi tsubbu, ka kiyayi mu'amala da tsubbu. A kawo ka a karanta maka Yasin, tsubbu ne. A kawo ka a kewaya maka Qur'ani a kanka, tsubbu ne, tsubbu ne wannan. Amma istihara tsubbu ne, amma kudiri tsubbu ne, duk wa'annan abubuwan tsubbu ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam Salihu, na'am. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Eh, Laraba mai kyau, na'am. Juma'a mai kyau, tun daga Laraba ake gane ta. Wannan Hausa ne na karin magana da Hausawa suke yi, amma idan aka samu abin da suke nufi Wai idan dai Juma'a za ta yi kyau, sai Laraban ta zamanto daidai, suka camfi wannan abun, ya zama shirka, ba shi halatta. Ina fata an gane. Yawa, kamar yadda idan mutum yana kasuwancinsa sai ya aure, sai ya zo ya fara samun matsala, sai ya ce ya auri mai farin kafa. To wannan shirka ne, man tatayyara faqad ashraka. Kamar yadda wanda bai san addini ba, idan ya fito gidansa, cikin tsakar gidansa ƙarfe 1 dare, sai ya ji kukan juda, ya ji kukan mene? Juji kai zan ce, duji, duji. Ya ji kukan duji, sai shikenan sai ya ce hankalinsa ya tashi, kuma zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau shi ka ya shiga fitina. Wannan bala'i ne. Haka wanda ya zo ya ga jemagi a ɗakinsa, akan gadonsa, sai ya ce shikenan bala'i ya same shi. To duka waɗannan duk shu'umat ne wanda ba su tabbata ba musulunci. Ina ba ta gane. Wanda ya zo ya samu an tona ƙofar gidansa, an saka wani jan riga da wani kyalle, an soka wani abubuwa da tsafi a ciki, ya ce shikenan shi kan ya kaɗe, yana ganin Allah ba zai iya kare shi ba. Tattara abun banza ka kona, ka dogara ga Allah malam. Yawa, ina fata an gane, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina, yawa, la maula lahu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, arabba. Na'am. Wani jarrabawa da iyayenmu suke shiga ciki. Na'am. Yau mutum zai zo ya sa wa'azi akan tauhidi, ana ji, sai a fara korafe-korafe. In mutum ya sa kiɗa a gida, iyaye ba sa ce komi. Jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Haka za ka yi ta sawa har ranar da Allah zai fahimtar da su. Yace jarrabawan da iyaye suke ciki shine inda zaka ga matashi a gida yazo yana sa karatun tauhidi ta ta Allah, ana kore addinin Iyasi, ana kore addinin Tijjani, to da ga iyaye sai su sa shi a gaba akan baya jin magana, yana so ya kawo musu wani addini cikin gida, yana so ya wane ne. Amma inda zaka ga yaron yana sa waƙoƙin ƴan drama, waƙoƙin ƴan duniya, ƴan nanaye, ƴan Kannywood, to sai kaga kuma mele ba ruwansu, suna shiru. To wannan jarrabawa ne, saboda haka ba za a fasa ba, za a ci gaba da sawa ana wayar musu da kai har su gane. Ka san shi wa'azin tauhidi fa, kai ma da ka fahimci addini, in ka zauna sai ka ji an taba ka, haka abin yake. Shi ma bai yi din kullum a taɓe yake, ballantana kai. Gyara ne akan kowa. Yawa, yasa sai dai idan ba wa'azin tauhidi za a yi ba. In da a yi wa'azin tauhidi, to fa lillahi alhamdu, sai mutane sun taɓu kuma sai sun gyaru da ikon Allah. Saboda haka haƙuri ake yi, sai a ce musu su karɓa da haƙuri, haka ake yi. Allah ne haka, Allah madaukakin sarki ya saukar da abun, haka abun yake. Allah ya sa mu gane. Na'am malam. Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi. A ramma dan daga muryanka. Na'am, kace kaman masu hasashen za a yi ruwa, masu ilimin geographers, masu abin ladin geography, wannan babu laifi. Musulunci baya tunkuɗa ilimi face sai idan ya kasance an jingina shi zuwa ga shirka, kamar yadda na fara bayani. Dan yanzu geographers sun fito sun ce ga hasashe, hasashe daban, iddi'a'in gaibu daban. Hasashe suka yi akan kaza saboda alaman kaza da suka gani, wannan babu laifi akai. Yawa, tsammani ne. Kamar wannan daidai yake da hasashe da kai, mutum ne ka san shi yana da zafi, ka san na da fada, kana kallo kawai sai yana zaune kawai sai wani ya zo kawai ya rufe shi da duka. Da ya rufe shi da duka, da ƙyar aka ƙwace shi, kawai ya tsaya. Da ya tsaya, wannan mutumin aka zo mutane suka raba su, sai ya tafi. Kawai mutane bayan sun watse, sai ga wannan mutumin ya dawo, kuma ga wannan mafaɗacin kuma shi aka yi ma. Me kake hasashe zai faru? Zai bashi? A hasashenka zai bashi? Wannan hasashen ya gwada ka san gaibu ne, amma kana da yaƙini a sanin da ka masa, in ya haɗu da wannan sai kawai abin sai da hali ya faru. To amma hasashen da kake da yiwuwar hakan ta faru, da yiwuwar kuma mene, ya rabu da shi ya ƙyale shi, amma ba tabbas. To wannan hasashe daban, iddi'a'in gaibu daban. Saboda sanin da ka masa yasa kai haka. To shine hasashen da suke na sama, hasashe ne, ba wai yana gwada sanin ilimin gaibu ba ne. Saboda haka Qur'ani baya, musulunci kai baya fada da ilimin geography, Musulunci baya faɗa da geographers, musulunci baya faɗa da astronomers, masu ilimin sanin falaki, sai dai bai yadda a shigar da shirkiya da iddi'a'in gaibu ba. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. Na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na malam. Dan daga muryanka malam. Na'am. Na'am, hukuncin sallar mutumin da ya je ƙauye sai ya bi su sallah, sai ya zama da limamin dai gashi nan. Na'am. Da yanayin hukuncin sallah ɗin, abin da malamai suke faɗa, shi ana bin sallah ne wanda ya iya sallah. Amma hukunci a shari'ar musulunci, in ka je gari kaga musulmai suna sallah, hukuncin aqidan Ahlus sunna shine ka bi kowa sallah. An gane? Idan ya zama da limamin, sai ya zama na a garin shine limami, shine muftil am, kuma shi kanshi bai iya karatun sallah ba. To hukunci a shari'ar musulunci, kamar da Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsir Jami'a Kamil Qur'ani, ya kawo, ya jeranto bayanai na malamai da yawa akan wannan. Sai aka samu limami wasu ayoyin ya iya karanta su ne, wani bai iya karantawa ba. In ya tashi zai karanta Fatiha dai da kyau, amma in ya zo ghairil maghdubi alaihim zai ce waral lalin. In ya zo, kaga ba wata ruwaya mai waral lalin, ai babu ita. Sannan kuma in ya zo wallahu min wara'ihim muhitun, zai ce maka wallahi min wara'ihim muhitun. Yawa, ka san su da Hausa suke karanta Qur'ani abun su. Yawa, yana ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta. To irin wa'annan karatun da zaka ji da madaran Hausa ake yin ta, alaji. To ka zo kawai ka zo ka same shi mene, gashi babu wani sai shi, sai ka bi shi sallah haka. Malamai suka ce sallan ƙananan kurakuransa suna tare da shi. Amma idan akwai masallacin da ba wannan ba wanda an iya sallah, to a can zaka je ka yi sallah. An gane wannan? Yawwa. To saboda haka ƴan kurakurai na sallah na limami baya sawa a ce ba za a bi shi sallah ba. An ji wannan? Yawa, sabanin a ce limamin tantirin dan bid'a ne, kuma bid'an wacce take mukaffira. Sai ka shigo masallaci kaga hoton Inyasi a gaba. Yawa, kuma ka tarar da limamin dan faida ne, ga hoton Inyasi, yana ganin cewa da ya fara ma yana fara Allahu akbar, ka ji bismillahi Shehu Tijjani, bismillahi Shehu Inyasi, to ka yanke sallah tun alam ka fita. Saboda kaga in sun yi sallan masallatayya masu hoton Inyasi a gaba, suna ganin in suka yi sallan shi yake ɗaukawa ya kai sallan ba, shine hikiman ajiye hotonsa a gaba. To ba shi halatta ka bi shi sallah. Ka shigo masallaci ka tada masallacin dan Shi'a ne zai yi limanci, ana fara sai ka ji Allahumma salli ala ali ali wal Fatimata wal kaza wa kaza wa kaza wa kaza, a ce a a a a, to babu mu ana dan ka san shi dan Shi'a, in dai asalin dan Shi'a ne, to fa bai karanta Fatiha, a ba Fatiha cikin sallarsa, babu ita. Kuma kaga manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi ummil wa fi riwayati bi ummil kitab. Saboda haka ba shi halatta ka bi shi sallah. An gane? Amma sabanin wannan, ka je gari sallan azahar ne, baka san komi ba, mutanen garin musulmai ne kawai, sai ka je ka tarar da su suna sallah. Malam, ka shiga sallah ka bi su sallah. Ba kallafa maka ka je ka kai ta tunanin a dan aqidan kaza ne, a shi din Ahlus sunna ne, a dan izala ne, ta wani ɓangare, Jos ne ko Kaduna ne. Ka saba kanka aiki, malam, bi shi sallah kawai, malam, kai sallah ka tafi. Ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka Allah bai kallafa maka ka je kai ta tunani akan matsayinsa ba. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Aqidan Ahlus sunna ba sa ce ba za su bi musulmi sallah ba. Sallan jana'iza suna bin musulmi, sallan juma'a suna bin musulmi, sallan azhar suna bin musulmi, la'asar, magariba, isha duk suna bin musulmi. Amma bage cikin Ahlus sunna su suke zaɓen wanda za su bi shi sallah. Bage cikin Ahlus sunna. Allah ya sawaki, Allah ya samu dace. Lokaci yayi, malam, ku yi haƙuri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Okay, Ai akwai abin da na manta, wa ma an sanihu illa shaytan. Akwai bayani da na yi wancan satin akan cewa shan moringa haramun ne. Sai wasu bayan Allah daga, akwai wata daga ƙasar Saudiya da wasu suka bugo mun tambaya, suke cewa akwai moringa da suke amfani da shi na Saudiya, sunansa moringa, ana sawa a miya kuma ana amfani da shi wajen abinci, wasu ma suna shafawa a jiki. Nace a'a, to ku karɓa, ba wannan moringan nake nufi ba. Ina nufi ne akan moringan shaye-shaye da matasa suke sha a Najeriya da Ghana da Niger. Yawa ake fakewa da sunan moringa ne, idan suka sha ba suka zuƙa sai sun kaɗa kai, ido yayi ja, tana ba da zayon. Wannan haramun ne. Yawa, har mutuwa ana yi. To saboda haka shan moringa da ake zuƙansa haramun ne. Shan moringa haramun ne, bai halatta ba. Ina ba ta an gane wannan kenan, saboda moringa kayan shaye-shaye ne, akwai kayan zayon a cikinsa, kuma duk abin da yake sa zayon ga ƙwaƙwalwa haramun ne. An gane wannan? Saboda haka kada ka wani fake da wani maganan a limamin angon ku na sha. Allah ya kyauta. Malam, ka sake shigar da tambaya. Na'am, ita moringa asalin sunanta zogale ne. Eh, haka. Eh, mutane suna zata ai moringa, kamar yadda malam yake faɗa, asalin sunanta da Hausa zogale. To ai yanzu ka ci zogale ka kwaɗanta ba haramun ba ne. Ka ci dambun zogale ba haramun ba ne. Ka sha gwatan zogale ba haramun ba ne. Ka kada zogale ka kwaɗa da mene, da karago ka ci ba haramun ba ne. Amma moringan shaye-shaye na zayon haramun ne. An ji wannan? Yawa, saboda haka wannan bai halatta ba a musulunci. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.